A nan saboda in akwai tambayoyi mu duba, gobe kuma sai mu ci gaba. Allah ya taimaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akramakallahu, mai tambaya yana cewa menene matsayin mutumin da ana binsa bashi daga ɓangaren hukuma, kamar biyan kuɗin NEPA ko na talfo da sauransu, sai ya rasu. To yaya za a yi a cikin wannan lamari? Za a ɗiba daga dukiyarsa a biya kafin a raba gado, ko kuma wannan baya cikin hakkin da yake kansa?
A'a, akwai shi, yana kansa. Za a ɗebo daga cikin, wato daga cikin gadonsa kafin a raba. Za a biya wayannan basu suka duk gaba ɗaya.
Na'am. Akarmakallahu, mai tambaya yana cewa akarmakallahu, menene ma'anan Ahlus sunnati wal jama'a?
Ahlus sunnati wal jama'a kalma ce wanda Ahlus sunna su suka zo da ita. Ka gani, a lokacin da fitina ta tashi tsakanin Sayyidina Ali da kuma magadan Sayyidina Usman, aka samu fitinu iri-iri na yaƙi na Jamal da Siffin da makamantansu. Lokacin ne wato rabuwa ya faru tsakanin musulmi, wasu sun goyi bayan Sayyidina Ali, wasu kuma sun tsaya tare da wato Muawiya da dai waɗanda suke tare da shi. To su waɗanda suna tare da Muawiya suna kiran waɗanda suna tare da Ali Shi'a. Ka gane ko? Yawwa. To waɗanda suna tare da Muawiya, ka ji ko? Sauran kuma suna kiran ka su Banu Umayya da Abbasa suna kiran su jama'a. Ka gane ko? Waɗannan suke jama'a, waɗannan suke ci Shi'a. To daga ƙarshe Allah Ubangiji ya gyara lamari, aka samu baraka ba irin na siyasa ba, baraka na addini. Lokacin da su ƙadariya, su mu'tazila, su murji'a da makamantansu, da su nasiba masu zagin Sayyidina Ali da nawasib wato, da kuma su wa'annan da ake ce musu abin nan, me ake ce musu, su shi'a, akwai sunan su ma
Mushabbiha.
Ba khawarij ba, khawarij sun masu la rafida. Yawwa, waɗanda ake ce musu rafida suna rafdin duk wanda yake ba Sayyidina Ali ba cikin sahabai. To da aka samu wannan, sai aka samu limamai guda biyu waɗanda suka haɗa kan musulmi, Abu Musa, Abu Hassan al-Ash'ari da kuma wani Abu Mansur al-Maturidi. Wa'annan suka tattara al'umma duk gaba kiɗa, sun ba kowa haƙƙinsa. Saboda hana fitina suka ce sahabai falalansu gobe a lahira sai yana hannun Allah, amma mu a duniya sai mu jera su daidai da lokutan mulkinsu. Mu ce Abubakar shine farko, Umar shine na biyu, Usman shine na uku, Ali shine na fudu. To haka za mu rattaba su, sai mu ce falalansu a wajenmu mu a duniya daidai da wannan tartibi da aka yi musu. To su waɗannan jama'a sun ƙunshi mutanen Ahnaf da Malikiya da Shafi'iyya da 'yan kaɗan daga cikin Hanabila. Sun taru suka kira kansu Ahlus Sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam wal jama'a, jama'atul muslimin. Duk wanda ya saba musu ya zama shazi. Shine duk inda kaga manzon Allah ya ce alaikum bil jama'a fa inna yada Allah ma'al jama'a. Man arada an yadkhul, man yuta an يبوأ من الجنة فليلزم الجماعة. Izo a hadisai irin waɗannan suna da yawa. To saboda haka Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda ake nufi su ne mabiya Imam Malik da mabiya Imam Shafi'i da mabiya Imam Abu Hanifa da kuma wasu daga cikin mabiya Imam Ahmad bin Hanbal. Abin da yasa nake wasu daga ciki, don mabiya Imam Ahmad sun rabu kashi biyu.
Kamar su Ibn Batta da Albarbahari da makamantansu, da Lalka'i da dai makamantansu, ka san sun yi abu wanda ba za ka iya ma ka karanta shi a cikin jama'a ba game da ra'ayinsu kan al'ummar musulmi da ra'ayinsu a kan shi Imam Ahmad. Duk abin da majzubai na sufaye suke faɗa kan shehunansu bai kai ɗigo ɗaya ba cikin dubun abin da su waɗannan suna faɗa game da Imam Ahmad ko kuma game da Ibn Taymiyya da sauransu ba. To saboda haka Ahlus Sunna wal Jama'a a halin yanzu in an faɗe ta ana nufin Ahlus Sunna waɗanda suna bin sunna, su ba Shi'a ba, su kuma har wa yau ba Nawasib ba, ba Shi'a ba, ba kuma Nasiba kamar waɗanda suna tare da Banu Umayya, ba sa son Sayyidina Ali, don Umayyawa har yanzu ba sa son Sayyidina Ali. Haka nan kuma a cikin wasu al'ummu har yanzu ba ma so mu faɗaɗa magana. Babban abin da ake so a nan shine Ahlus Sunnati wal Jama'a in an faɗe ta, al'ummar musulmi ga baki ɗayanta da mazhabobinta da suka tara ta. Duk wani abu wanda ya zo daga baya ya fita ya bigire mata, to su ba sa lissafa shi a cikinsu. Sai yanzu kuma da'awa ta yi yawa, ni ma sai in ce maka Ahlus Sunnati wal Jama'a, kai maka zo ka ce kai ne Ahlus Sunna wal Jama'a, to muka shiga cikin wani rudami. Babban abin da ya fi alheri, musulmi ya san shi musulmi ne mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma duk musulmi mai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi dan uwansa ne. Musulmin da baya kafirtar da musulmi, baya fidda musulmi daga cikin addinin musulunci, to dan uwansa ne, dan uwanka ne, ba ruwanka da bambance bambance. Amma dai a ilmance Ahlus Sunna wal Jama'a kalma ce wadda ake nufin mabiya wa'annan limamai guda biyu, Abul Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, wa'anda su kuma mazhabobi guda fudu na limamai ɗin nan sun tara su: Malikiya ga baki ɗayansu, Shafi'iyya ga baki ɗayansu, Ahnaf ga baki ɗayansu, Hanabila rabin su. Haka dai wa'annan tarin su su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanda zai bayyana wannan kana iya karanta littafin nan na Sharh Ihya, wanda shike littattafai da yawa, amma na gaya maka saboda mafi kusa ne. Wannan littafin nan na Itqan, me ake cewa?
Sharh na Ihya Ulumuddin ba?
Sharh Ihya Ulumuddin na Zabidi.
Na'am.
Aiwa, Ithaful Sada Almuttaqin.
Muttaqin,
Wannan littafin ka duba shi zaka samu bayanin Ahlus Sunna wal Jama'a su wane ne ne. Ni ma na rubuta wani littafi ƙarami a cikin nayi bayanin Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ya sanya mu daga cikin su.
Akwai yan uwa wanda suna neman tajdidi.
To wanda yana neman tajdidi ne, mun yi mishi tajdidi a bisa sharuɗan ɗariƙa waɗanda sun dace da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Sai addu'a, karamakallah.
To bismillah, Fatiha da salatul Fatihi.
Fatiha ma salat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.